Shin ko kun san yadda muke yi da butrut ɗinmu kafin mu haɗa soɓon mata da shi? Na ce ko kun san yadda muke yi da butrut ɗinmu kafin mu haɗa magunguna da shi? Idan ba ku sani ba, ku biyo ni in nuna muku. Na farko dai za mu zo da isasshen butrut ɗinmu kamar yadda kuke gani, sai mu bi shi ɗaya bayan ɗaya mu cire masa duk wata tuta da kuma wani ganye wanda ya riga ya yi baƙi ya lalace a jikin shi. Domin hakan ne zai taimaka mana wajen wanke shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci tare da cire duk wani datti ko kuma wani taɓo da ya zo da shi daga gona. Yin hakan ke da wuya, za mu ɗebo baking soda kamar yadda kuke gani, ita ce wadda muke wanke ta, ita ce take fitar da duk wani yauƙi da duk wani datti da duk wani taɓo da yake jiki. Za mu zo mu yayyafa masa bayan mun riga da mun gama zuba masa wannan baking soda ɗin, sai ya kasance mun zakuɗa shi, ya zakuɗi, ya riga ya duka ya gama jikin shi. Direct za mu iya tafiya da shi gindin ruwa ko kuma gindin famfo, ya kasance mun zuba masa isasshen ruwa muna tare da gurza shi, muna gurza shi ɗaya bayan ɗaya, duka wata ƙasa daga jikin shi da wata ƙazanta za ku ga ta fita. Kun ga ruwan yayi garai-garai. Gama wanke sa kenan, sai mu tsane shi a cikin kwandon mu, sai mu ɗauko shi mu riƙa yanyanka shi fale-fale ɗaya bayan ɗaya, kwabo-kwabo kamar yadda kuke gani. Domin kuwa hakan zai ba mu dama ko kuma zai ba shi damar bushewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Da ya sha na kwana ɗaya ko kuma kwana 2, za ka ga shi kenan ya bushe kafin mu zo yadda za mu sarrafa shi. Wannan shi ne yadda muke yi da butrut kafin mu haɗa magunguna da shi ko kuma kafin mu haɗa soɓon mata da shi. Allah ya sa mu dace. Ni Adrakana ina godiya. Mu haɗu a kashi na gaba, za ku ga yadda muke sarrafa shi. Insha Allahu.